Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Rayuwarmu a Yau, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. To sister, ga ni nan zuwa. Tire na ɗauka na saka kayan BP da su gloves na kai gefen gado, sannan na ɗauki fayil ɗinta na kai. Ban ji shigowarsu ba saboda ina kan wata patient, kawai ji ne tamkar ana kallo na. Hakan ya sa na jiyo, sai dai ban ga kowa ba. Hakan ya sa na ci gaba da aiki na, sai ga Dr. Lawan ya shigo. Yana faɗin, "Hajiya Hassana, dama na san ke ce on duty." Jiyowa ne muka gaisa, ya ce, "Wa za mu yi reviewing?" Gloves ɗina na cire, ya bi bayana har kan patient ɗin tana ta fama. Abin tausayi, gloves ya saka ya duba. Ya ce, "Kai, wannan ICBD ne. She cannot make it gaskiya, amma bari, kin san yau da ogana na zo. Bari ya zo." Dariya ne na ce, "Haka dai kullum oga." Juyawa ne na ci gaba da aiki na, kawai na ji wata silvery voice ta ce, "Let me check her first." Dago idanuna na yi, take na ji muguwar faɗuwar gaba ta ziyarce ni sakamakon wanda idanuna suka gane min. That tall handsome man ne tsaye ya zuba min honey eyes ɗinsa cikin nawa. Ni dai kawai ji na yi tamkar zuciyata za ta daina bugawa ne. Saboda Faruk is the last person da nake expecting a wannan lokacin. Ni na fara janye idanuna na matsa gefe tare da miƙa mishi gloves. Na ce, "Tun jiya around time ɗin nan take labour. Na duba na ji babu space, gaskiya labour ɗin ya yi obstructing." Duk wannan bayanin da nake mishi kaina a ƙasa, yayin da nashi idanun ke kaina. Lawan na gefe yana kallon mu. Amsar gloves ɗin ya yi ya ce, "Bari mu gani." Cikin nutsuwa ya saka gloves ɗin. Ta zauna dam, ga wannan shiny skin ɗin nashi wanda gashi suka kwanta a kai. Kaina na kaudar na ce, "Bari na je station." Kai Lawal ya girgiza ya ce, "A'a, ki tsaya ku gama, bari na ga wannan patient ɗin." Kaina na gyaɗa ina jin wani irin yanayi a jikina. Yana gamawa ya ce Lawan ya zo ya mata CS. Kawai ku yi preparing ɗinta. Kaina na gyaɗa muka fito tare, zama ya yi a station ya fara documenting abin da ya yi. Ita kuma wadda muke duty tare ta tafi haɗa wannan patient ɗin. Bai ce komai ba har sai da ya gama, sannan ya dube ni, fuskar shi ɗauke da wani kwantaccen murmushi ya ce, "Gabaki ɗaya kin canza. Kamar ba cry eyes ba." Hannuna na sa na rufe fuskata ina murmushi. Shi ma murmushi ya yi, sannan na ji ya ce, "Na tsaya na jira ki na tsawon lokaci, ina tunanin yaushe ne za ki zo. Ko da yaushe zuciyata tana gaya min na kasance jajirtacce, sannan kuma kar na kuka." Sake kallon agogon shi ya yi wanda wani kyakkyawan silver agogo ya zauna a kai. Gani na ya ɗan zaro ido kafin ya miƙe ya ce, "Cry eyes, bari na je masjid, amma yaushe dutyn ki zai zama over?" Kallon shi na yi, wai crying eyes. Na ce, "8:30 to 9 dai." "Ok, sai na dawo." Daga haka ya fice, ni ma sallar na je ne tunda na ga ward ɗin is calm. Har shafa'i ne sannan na dawo station na zauna na fara rubuta report. Ina nan zaune sai ga wata relative ta zo ta ce min, "Malama, wannan mai naƙudar ce take jijjiga." Kaina na dafe na furta, "Ya salam, dama jikina ya bani za ta yi fainting saboda BP ɗinta is high. Ga shi ko result ɗin urine test ɗin ba su karɓo ba." Miƙewa ne na ɗauko duk abin da zan yi amfani da shi, da ke yawanci komai in dai na mai ciki ne free yake a Jigawa. Ina zuwa na sa suka riƙe ta saboda wadda muke tare ta tafi kanta na mata ciwo. Da ƙyar na samu na saka line ɗin na fara ba ta allura. Sai ga wata ta zo, "Malama, jinin Badiya ya ƙare." Ba tare da na jiyo ba na ce, "Ok, ina aiki, zan zo." Ko minti 2 ba su cika ba sai ga wasu biyun sun dawo, wai na zo na cire jinin. Na bar 'yar mutane da jini a hannunta. Juyowa ne sai na ga wata tsohuwa ce, hakan ya sa na ce, "Amma kin ga ba wai a zaune nake ba, kina ganin aiki nake ko? Jini na ce zan zo na cire, ku saurara mini mana." Sai ce min ta ku haka kuke, so kike sai ya illatar da ita ne? Ganin da gaske za ta ɓata min rai ya sa na ce, "Ba zan cire jinin ba, sau nawa kike so na yi miki bayani?" Jin nawa salo sa ta fice. Na gurin suna ta bani haƙuri, ko kallon su ban yi ba. Na gama na dawo station, yana zaune kuwa. Ya zuba wa ƙofar labour room ɗin ido, ina fitowa ya ce, "Sannu da ƙoƙari, yauwa." Na ba shi amsa na dawo na zauna, bai ce da ni komai ba. Har na gama report ɗina aka zo taking over. Yana nan zaune na ce, "Let me hand over the ward."
Kai ya gyaɗa mu mun shiga na basu ɗakin muna ta shaƙiyancin da muka saba. Sista Asma'u na ce min ko shi ne sabon kamun da muka yi ta fara neman anko. Harara na buga mata sannan na dawo na ɗauki hijab ɗina na dubi Faruk na ce na gama. Tashi ya biyo bayana tare da faɗin bari na ɗauko mota mu je na kai ki gida ko. Kai na girgiza na ce cikin kwatas nake zaune ai. Kan shi ya shafa ya ce mu je na taka miki. Haka muka tafi babu mai cewa komai sai time to time muna gaisawa da mutane. Da yake ba su san shi ba yasa sai dai kawai su bi shi da ido. Haka ya raka ni har ƙofar gida ya ce Tom, insha Allahu. Insha Allahu I know you are safe. Asuba ta gari. Murmushi ne na ce Tom na gode Allah ya ba mu alkhairi. Amin amin. Ya amsa kafin ya ce gobe za ki fita evening again? Kai na girgiza na ce a'a na gama Kano zan tafi. Okay, then we tag along ko? Na rasa abin da zan ce sai na yi murmushi kawai daga haka muka yi sallama. Ina shiga ciki na buɗe ɗaki straight wanka na yi. Bayan na wanke uniform ɗina haka kurum sai na ji murmushi ya ƙwace min. A haka na samu na fito na ci abinci na hau gado. Duk wani abu da nake so ina hango wannan kwantaccen murmushin nashi. Oh, bayan shekaru da dama sai gashi Allah ya sake haɗa fuskokinmu a lokacin da ban taɓa expecting ba. Ina nan kwance na ji bacci ya fara fusgata sai kawai na ji ringing ɗin wayata. Tsaki ne na ce, waye yake so ya disturbing ɗina? Ina dubawa na ga big sister ce Salma. Da hanzari na ɗauka na ce, Umma Annur, barka da dare. Barka dai Nanaye ya aiki kuma alhamdulillah. Muryar Zainab na ji ta ce, our nurse how far? Dariya ne na ce, we get something big, I guess. Conference call. Conference call aka haɗa mana. Buddi ne ya ce, little sister, kafin na yi magana Big ya ce, Abu Nawara is here also. Dariya ne na ce, masha Allah. We get something big to discuss kenan tunda na ga ba za a iya jira na na dawo ba. Haka dai muka yi ta raha kafin Salma ta fara bayani, Hassana ba lallai ki san halin da ake ciki ba tunda ba kya zuwa gida. Amma kin san karayar arzikin da ya samu Abba, dan ma Allah ya sa mun haɗa kanmu an rufe asirin juna. Yanzu shekaran jiya landlord ɗin gidan da suke zaune ya ba su notice su tashi ending week ɗin nan. Kun ga kwana 5 ya rage kenan ni ban san yadda za mu yi ba. Illar hayar da Baba ya yi ta yi kenan. Ban da kowa a gidan amma abin da ya dake ni na san duk halin da Abba yake ciki. Amma saboda yadda muka yi joining hannayenmu ya sa ba a ganewa sosai. Nan Budi ya ce a haɗa kuɗi a siya mishi gida. Sista ta ce gaskiya ban da kuɗi. Gabaki ɗaya na yi amfani da su. Shiru duka muka yi don dama Adnan already ya ce shi gini yake ba zai iya ba. Salma ta ce bare ita da ba ta aiki. Kafin Budi ya ce wani abu na ce kada ku damu zan siya mishi insha Allah. What? Duka suka haɗa baki kaina na gyaɗa na ce i zan siya mishi me amfanin kuɗin da nake tarawa. Ni ba aure ba ni ba 'ya'ya ba gwara na yi abin da zai sa ya sa mana albarka ko sau ɗaya ne a rayuwata ni ma na ji daɗi kamar yadda 'ya'ya suke ji su ma. Haka nan muka yi shawarwari tsakaninmu sannan muka yi sallama. Kife wayar na yi na lumshe idanuna na ce ikon Allah. Gabaki ɗaya dukiyar Abba ya ƙarar da ita wajen ganin 'ya'yan shi sun daidaita musamman masu uwa. Amma yau ga shi duk cikinsu babu wanda ke shirin yi masa abin mutunci. Haka na yi ta sake-sake dama da kuɗin gurin Tahir da nake aje da su zan ɗauka na siya mishi gida. Dama 'ya'yanka wanda ka fifita baka fiye morarsu ba. Washe gari har 9 ina bacci na manta baki ɗaya Faruk ya ce za mu tafi Kano tare. Sai da na ji wayata na ringing ko dubawa ban yi ba na kara a kunne ina faɗin waye? Faruk ne. Take na nemi duk baccin nan na rasa shi ko ina ya je oho. Ina kwana? Lafiya lau ni har na shirya na ji ke kamar bacci kike yi ko? Idanuna na murza na ce a'a na tashi give me some minutes. Hanging ya ni kuma cikin mintuna 3 na gyara ɗakin toilet na shiga na yi wanka na tsane jikina. Kafin na fito na yi shafe-shafe sannan na buɗe wardrobe ɗina gefen inda na yi hanging gowns na duba don yawancin kayana gowns sun fi yawa. Wata light purple na gani mai flowers silver ta yi kyau. Na ɗauko na sa irin free ɗin nan ce mai zubin bubu white mini veil ɗina na yi rolling sannan na sa takalmin silver. Tun jiya na haɗa kayan ciki na saɓa na ɗauko purse na kullo ɗakin. Ina fitowa na same shi ya parking silver motar shi ƙirar Toyota Corolla. Yana ciki dan yana hango ni ya buɗe seat ɗin gefen shi na shiga. Kallon shi yana cikin trouser da top na Tommy Hilfiger trouser baƙi ne yayin da rigar take kamar check haka nan amma Prominent color ɗin red ne. Hannun shi ya sanya silver agogo. Ya yi kyau. Sosai na ji kunya. Cry eye, za mu iya tafiya? Wannan kallon is intense fa. Sosai na ji kunya na rufe fuskata, shi ma dariya ya ce, "A'a, kalli abinki. To your satisfaction. Faruk ai naki ne, sai yadda kika yi da shi. Idan kin ce ma na tsaya sai kin gama kallo na, babu damuwa." Ni dai ban ce komai ba sai rufe fuskata da nake. Gaskiya Faruk is something. Tunda muka haɗu nake jin wani farin ciki from nowhere yana ziyarta ta. Na kuma kasa gane dalilin haka. Muna ta tafiya, time to time yana juyowa ya dube ni, sai kuma ya yi murmushi. Can ya ce, "Hassana." Ban taɓa jin wani ya kira ni perfectly with all tajweed sai a bakin shi. Na ji tamkar dan bakin shi Abba ya sa min Hassana. Juyowa ne na dube shi, sai na ga idanun shi ba sa kaina, yana kan titi. Na san kina son ki san wani abu a kaina ko? Bai jira amsa ta ba ya fara faɗin, "Am Omar Faruk Maƙarfi. Haifaffen garin Kaduna ne. Mahaifina Allah ya mishi rasuwa wata 5 da auren mahaifiyata. Alhaji Aliyu shi ne mahaifin nawa. Ɗan Maƙarfi ne, sai dai baki ɗaya rayuwarsa a cikin Kaduna ya yi ta. Mahaifiyata Sumayya ita kuma 'yar Dukku ce ta Gombe State. Bayan rasuwar Alhaji Aliyu aka gane cewar Sumayya na ɗauke da ciki na wata 3. Nan kowa ya kuma tausaya mata tare da abin da ke cikinta, haka Sumayya ta yi rainon cikinta. Sai dai wajen haihuwa ita ma Allah ya karɓi abin shi, sai ni ta bari, wanda kowa ya kalli ni sai ya zubar min da hawaye. Wata ƙanuwar mahaifina Inna ita ta ɗauke ni ta haɗa da yarinyarta ta shayar da mu har na isa yaye ta yaye abinta. Nan riƙona ya koma hannun uncle ɗina na Abuja wanda cousin suke da mamana. Ya ɗauke ni. I thought wallahi shi ya haife ni, amma daga baya na fahimci cewa riƙona yake. Babu laifi sun riƙe ni da amana whatever am today. Sun rufe min maraici na yadda babu wanda yake gani, ni ma mantawa nake ni maraya ne. Amma a hankali na fara ganin maraicin nawa. Na yi firamare da secondary ɗina gabaki ɗaya a Niger State gurin wani abokin Daddy ɗin har na gama. Matar shi ƙawar matar Daddy ce, haka suke irin five and six ɗin nan. Komai da suke tare suke yi. Kullum sai sun ce sun fi ƙarfin kishiya, na san su sun san ni, hakan ya sa we are very each other. Takun saƙa muke sosai da su, haka na kammala da Niger na dawo Abuja. Daddy ya kai ni Oxford, na yi MBBS. Na dawo na yi intern ɗina a National Hospital. Na yi service a Teaching Hospital. Hakan ya sa na ƙware sosai, na samu experience. Ina gamawa na koma Germany. Na gama na dawo na fara aiki a National Hospital. Da ke ina da ƙafa, as my friend used to say. Minal ita 'yar Daddy ce, mun yi soyayya da ita ta fitar hankali. Hassana ita kuma iyayenta duk 'ya'yansu sun fi son ta. Duk abin da take so, shi ya sa suka yarda suka aura min ita. Duk da mahaifiyarta ta fito ƙiri-ƙiri ta nuna ba ta son na auri 'yarta, ni kuma ganin hakan na dage tun ƙarfina sai da na aure ta. Dama tradition ɗinsu shi ne duk wanda aka auro ko kuma ya auri 'yarta mace, to ita take juya su, ta san ba za ta iya juya ni ba. Hakan ya sa ta dage akan a hana auren, amma Allah ya yi sai mun yi aure. Mun yi zama, I can still remember the happiness she gave me. Sannan abubuwa marasa kyau da suka wakana. Zaman lafiyarmu kaɗan ne saboda abin da ya fara causing ɓacin zamanmu shi ne akwai wani trip da suke after every 2 months. Za su je su yi shopping a abroad. Tun muna gida na nuna mata ni na tsani wannan, amma har muka yi aure ba ta daina ba. Aurenmu da months ɗaya ta ce za su tafi Chicago, nan na ce babu inda za ta je, uwarta ta ce sai ta je. Na ce mu zuba mu gani. Ganin da gaske zan iya yin komai ya sa suka haƙura. Nan muka ƙara takun saƙar da muka dinga yi, a haka muka yi shekara 2. Daddy ya tsira aure. Tunda suka samu labari sai kawai suka shiga zuga ta a dole by every means sai sun hana wannan auren, amma Allah ya sa aka yi. Ranar ina asibiti kuma duk duniya babu abin da Minal ta tsana irin call, a cewar ta. Wai mata nake haɗuwa da su, ban taɓa kula ta ba sai ranar aka kira ni around 12 a.m. Haka na tashi na tashe ta na faɗa mata, amma sai ta ce ba tun yau ba, ta ce min ba ta son call, idan ina son ci gaba da zama da ita kada na fita. I thought hargaginta ne na yau da kullum, amma sai na fice, ba ni na dawo ba sai wajen 12 na dawo. Tun kafin na iso gidan na kira ta, shiru, ba ta yi picking ba. Na yi tunanin bacci take, hakan ya sa ban son bugawa, kawai na juya na koma.
Na koma ward ɗinmu da ke nan. A nan na kwana. Da asuba ana idar da sallah na dawo saboda ina son tafiya conference a Kano. Har 6 a.m. ina buga gida amma ƙememe ta ƙi buɗewa. Da na kira ta sai cewa ta yi na koma inda na fito, ai sai da ta buga min warning kafin na fito. Ina tsaye maƙotana biyu suka fito, ɗaya wani nurse ne kuma abokina tun muna secondary ɗin mu a Minna. Shi ya ja ni gidan shi na yi wanka. Wallahi dear, lokacin da Minna ta buɗe gidan sai na karya ta. Ban taɓa jin ɓacin rai irin wannan ranar ba, kamar zan yi mai haka na ji. Ko magana na daina yi. Around 9 a.m. na dawo daga clinic, na je gida don shirin zuwa Kano. Dama niyyata na koya mata hankali, hakan ya sa na kira uncle na sanar mishi. Sai ce min ya yi in yi duk abin da na ga dama. Wallahi dear, ban yi niyyar sakinta ba, amma yadda ta dinga min rashin mutunci ya sa na kwaɗa mata mari. Na yi mata saki ɗaya, ina ga rana ɗaya da uncle ya saki amaryar shi. Ita mamansu na murnar ta rabu da kishiya sai ga 'yarta an sake ta. Daga nan na baro gidan na taho Kano, nan na haɗu da ke. Wannan shi ne ranar da na ji wani farin ciki a rayuwata. Na tafi da tsananin tausayinki, ko me nake sai ina jin sautin kukanki cikin kunnena. Na kasa fahimtar meye nake ji kanta. Meye nake ji a kanki? Later na gane na faɗa son ki ne. Crying eyes ɗina, ina fata za ki tausaya wa maraya da bai taɓa jin daɗin rayuwa ba, ki so ni. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan ba ki farin ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.